Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 14.
Sai dare Suwaiba ta dawo gidan, lokacin Ma'una Budiri da makota ana shirin kai Zainab ɗakin miji. Kallo ne ya dawo kanta, daga mai yi mata habaici sai mai yi mata kallon mara hankali. Ɗakin Baffa ta shige a ɗarare. Zaune ta same shi yayi tagumi yana tunanin ta inda zai fara neman Suwaiba. Jin muryarta ne sanya shi waigowa da sauri. Sanyi ya ji a zuciyar shi da ya ganta lafiya kalau. A fili faɗa ya rufe ta da shi. Sai da ya mata cin mutunci sannan a ƙarshe ya ce, "Wallahi wallahi kin ji rantsuwan nan bata da kafara. Ba za ki ƙara ɗaga ƙafar ki je makaranta ba. Kina cikin gidan nan har sai na samu wanda zan ba sadaka ki. Ke ba takamar ki kina da farin jinin samari ba? Kin ɗauke su kamar riga canji. To ki sani kin jawo kanki a gurina. Fita ko nan da ƙofar gida ne ban yarda ki yi ta ba. Sai ki zauna a gidan tunda kin zaɓi butulcewa Allah da ni'imar da ya yi miki. Tashi ki tafi ki bani guri, mutuniyar banza, mutuniyar wofi." Tashi ce ta fita da gudu tana rusa kuka. A ƙofar ɗakin ta karo da masu kai amarya ana waƙar ayye mama. Ta gefensu ta shige ɗakin su ta ƙara buɗe wani sabon shafin kukan. Rayuwar auren Zainab da Muntari kadaran kadahan. San baya wulaƙanta ta saboda ya karanci haƙƙin mace akan miji, kuma mahaifin shi ya sake tunatar da shi. Da fara ta ɗan samu matsala da mahaifiyar shi dan san ba ta son Zainab. Gani take an liƙa mishi ita ne dan a cuce shi, sai da Abba ya mata nasiha cewa matan mutum kabarinsa, kuma wata bata auren mijin wata, sannan ne ta ɗan sakko. Amma duk da haka bata cika bata muhimmanci ba. Biyayyar da Zainab ke mishi ya sanya shi sake sakewa da ita. Wani lokacin yakan tuna Suwaiba, wani sashin zuciyar shi ya ji yayi mugun tsanarta, wani sashin kuma ya ji tana nan a ransa a killace. Ya sha an zai ambaci sunan Zainab ya ce Suwaiba. In ko ya tafiya to fa sai ya cire wa Suwaiba tsaraba, komai zai yi da ita yake haɗawa. Wannan abu shi ya ƙara dugunzuma zuciyar Zainab, ta ji gaba ɗaya Suwaiba ta fice a ranta. Kullum cikin kullun gwaggwa take, dan dai kawai kan auren yarta ya mutu. A irin wannan zaman da suke yi Zainab ta samu ciki har ta haihu. Haihuwarta ita ta ƙara mata daraja a idon iyayen shi da shi kanshi. Sanne sanne ya fara fitar da Suwaiba a cikin ran shi saboda samun zuri'a da ya fara yi. Sai da Zainab ta jera mishi ‘'ya'ya mata uku a ƙarancin tsakani cikin shekara 4n auren su. Rima ita ce babba, sai Radiya, sai Rauda. A lokacin da take da ciki na huɗu ne Muntari ya saduda, ya miƙa mata ragamar rayuwar shi. Dan ya san yanzu in dai za a kira shi, to ita ce ta biyu da za a kira a rayuwar shi. Ita kuma Suwaiba baiwa Allah ta zama baiwa ta gidi. Komai na gidan ita take yi, babu makarantar Islamiyya, babu fita cikin gari. Iyakar ta shagon Buzu Adamu mai gadin jikin gidansu. Da irin kyan da take da shi ya dusa shi. Rayuwa dai yin ta kawai take yi saboda haka Allah ya so ya ganta. Kullum sai ta yi mishi godiya da bai dora mata ciwo ba. Lima kuwa ta zama 'yar gayu sosai. University take zuwa ABU Zaria. Babu abin da za ta ce tana ɗauka a makaranta. Ita dai kawai ta shiga gayu. Yau ta tsaya da wannan, gobe wancan. Da zarar Baffa yayi niyyar yi mata magana, Ma'u za ta hana shi. Takan ce in ba a bata ta je makaranta ba, ina za ta samu mijin aure? Dole ba dan ya so ba ya bata tana ta abin da ta ga dama. Ba ni omo, Malam Ado. Ɗauko mata kullun omon 5 yayi ya ce, "Je kiki amfani da shi, na bar miki kuɗin. Ki sai slippers, na ga naki ya tsinke." Murmushi tai ta ce, "Na gode, Adamu." "Ba komai Suwaiba, ke dai ki daina yawo ba takalmi." Gyada mishi kai tai ta wuce gida. Ya bi ta da kallo haɗi da girgiza kai cike da tausayawa. Duk wannan abin da suke yi a idan Baffa, wanda ya zo shiga da mota gida. Wani abu ne ya ɗarsu a ran shi, ya shiga gida ya fakin. "Kana son ‘yata Suwaiba?" Adamu ya dabirce da ya ji tambayar, ya ce da shi, "A'a Alhaji, ai ta fi ƙarfi na. An ba cutarwa ba ta ina zan auri mace cikin gata, alhalin ni ba kowa ba ne." Baffa ya dariya ya ce, "In dai kana jin zaka iya zama da ita, to zan baka ita." Washe baki Adamu ya ce, "Suwaiba mace ce mai kawaici da haƙuri Alhaji. Waye zai ƙi ta a matsayin mata? Bana tunanin akwai shi." Murmushin farin ciki Baffa ya ce, "Ka je ka shirya. Rana ita yau zan ɗaura muku aure." Adamu ya tsuguna yawa Baffa godiya sosai. Sannan ya wuce cikin gidan da yake gadi don sanar da su. Ko da ya faɗa Suwaiba nan take ta amince, saboda a ganin ta gara ta je ta yi bauta mai dalili, don ta gaji da aikin jakin da take yi. Ranar da aka ɗaura auren duk wani masoyin Suwaiba sai da ya mata bakin cikin karewa da kaskantaccen mutum irin Adamu mai gadi. Shi kuma Muntari gani yake yi haƙƙin shi ne ke bibiyar ta, shi yasa ta daɗe bata yi auren ba, a ƙarshe ta auri mai gadi. Rayuwa mai cike da jin daɗi da rufin asiri daidai gwargwado suke yi. Gidan da ya daɗe yana tada ya siya mai ɗakuna biyu da kicin nan aka kai ta. Sosai take jin daɗin zama da shi, don dama sun saba. Shekarunsu 5 da aure ta samu cikin Hafiz bayan ta fidda rai. Lokacin Zainab Momi ta haifi ‘yarta Rauda, dakatar da haihuwar ta yi ta hanyar allura, saboda ita a ganinta inda za ta ci gaba da haihuwa, to fa tabbas mata za ta haifa. Wannan jinin zuri'ar mahaifinta ne kamar yadda suka canfa. A lokacin da aka haifi Hafiz, ba ƙaramin girgiza Momi ta yi ba, ta dinga tambayar Suwaiba yadda aka yi ta samu namiji a haihuwarta ta farko, wanda sai je ta ji shi a gari ba a cikin zuri'arsu ba. Ko da ta tambaye ta murmushi kawai ta ce daga Allah ne.
Tun daga haihuwar Hafiz abubuwa suka fara ɗan ja baya, saboda mai gidan da Adamu ke gadi ya bar garin. Jikin gidan shi ya manna shagon shi da babu isassun kaya a ciki. Dama da albashin shi yake cika shagon yayi hidimar gida. Babu wanda a cikin 'yan uwanta yake taimaka musu. A ganinta ba sai ta fito ta faɗa ba, sun san ba ta da shi. Shekarar Rima 15 ta tafi karatun gaba da secondary a Sokoto. Hazaƙarta ta sa aka dinga promoting ɗinta har Allah ya kai ta jami'a. A nan ta haɗu da Gaddafi ɗan 4001. Sanadiyar haɗuwarsu saboda ya kasance haziƙin da ake ji da shi a engineering department. Kowane irin science course ya iya. Kuma yana koya musu don su biya shi ya samu na siyan handout. Zuwa Rima ne yasa suka shaƙu. Ita ce siyan handout da komai nashi. Shi yasa baya ƙasa a guya gurin koya mata karatu. Ko da ya gama makaranta ya fito da first class, babu wanda ya lura da shi bare ya yi yunƙurin bashi aiki. Ajiye takardun shi ya dawo cikin makaranta, yana haɗa tutorial don a dinga biyan shi. Tausayin shi yasa Rima ta yi wa daɗi magana, har ya amshi takardun shi ya samar mishi babban aiki a Lagos. Tun daga lokacin ƙauna mai ƙarfi ta kula a tsakaninsu har ta kai su ga aure. A shekarar farko Allah ya azurta ta da ciki, lokacin momi ta fidda rai da haihuwa saboda daɗewar da ta yi. Bata san akwai ɗan makale a tare da ita ba. Tsira haihuwarsu kwana 9 ne, da Rima ta haihu da kwana 9, momi ma ta haihu. Wannan abu ga mutanen da ba wai abun kunya ba ne. Murna samun Musaddiq ba a gurin momi ba ne kaɗai, har da kakannin shi da baban shi da ya ɗauki dukkan so ya ɗora mishi. Gata babu irin wanda Muktar, wato Hilal da Musaddiq ba sa gani. Babu tafiyar da daɗi zai yi ba tare da su ba, kamar 'yan biyu haka suka taso, kansu ɗaya, kayansu iri ɗaya, kamanni ne kaɗai suka bambanta. Shi Hilal fari ne, Musaddiq kuma baƙi ne, irin baƙin bari-bari. Ga su da jikin girma masha Allah, ko masu Rima Cyprus ne ya raba su, amma kafin nan ko da yaushe suna tare. Bangaren Halima ko tun da ta yi ƙaryar makaranta sun tura ta China karatu, shikenan su Gaggo suka hau suka zauna ba tare da bincike ba. Yawon barikinta ta tafi da kuma neman kuɗi. Sai da ta zama hamshakiyar kanta sannan ta waiwayi gida bayan shekaru sun shuɗe. Ko da ta dawo sai da ta gyara gidansu, don a cewa ta ba za ta iya zama a irin gidan ba. Ta ci gaba da sana'arta ta business, tunda da yanzu ta gama riƙewa, ta san babu wanda zai zo ya ce zai aure ta. Abu ɗaya gare ta wanda za a yabe ta da shi, shine duk irin duniyancinta bata yadda da karuwanci ba saboda shegen ƙyanƙyami gare ta. Shekaru da dama bayan dawowarta, ta haɗu da wani mayaudarin yaro mai tsantsan sihirar kalam. A take ya baibaye ta ta faɗa tarkon ƙaunarsa. Bata tsaya dogon bincike ba ta yadda ya aure ta. Hatta sadaki ita ta biya mishi saboda shauƙin samun wanda ya furta mata kalmar so. Sai bayan auren ne ta gane yaudarar ta yayi. Ya zo ne kawai don ya kwashi dukiyar ta yayi gaba. Ko da ta fahimci haka bata wani ɗauki zafi ba, don ita mai bashi dukiyar ta ce. Abin da ya tsiro da shi na shigowa da mata gidan ne fitin zirata, har ta kai ga aikata kisa a gare shi cikin rashin sani. A kotu ne aka fahimci cewa tana ɗauke da cikinsa na wata 4. Ko da ta fahimci hakan sai da ta ci kuka na da na sanin zuciyarta mara kyau. Kotu bata yanke mata hukunci ba har sai ta haifi ɗan da ke cikinta ta yaye. Haka kuwa aka yi, cikinta ya isa watan haihuwa. Kamar haɗin baki dukkan 'ya'yan baffa uku ciki gare su. Wasu na aka fara haifa, washe gari Nadiya ta biyo baya. Haihuwar Badariya ta yi gardama sai da aka yanka Lima. Ba ƙaramar wuya Badariya ta ba mahaifiyarta ba. Bayan 'yan awanni da ya mata aikin aka fahimci jikin nata babu daɗi. Cike da ƙwarewa doctors ke ta aikin su, amma ina abu ya ci tara. Aikin mala'ika da na mutum ba ɗaya ba ne. Ashe Lima ajalinta ta auro har ta haifa mishi ya. Ba ƙaramin tashin hankali duka suka shiga ba na rashin 'yar uwarsu, musamman Gogo da ta yi ƙaramar hauka. Momi ce ta ɗauki Badariya ta haɗa da Husna ta shayar da su cike da kulawa. Tun a ƙarancin shekarun 'ya'yan Suwaiba suka fahimci zumuncin zuri'arsu sai kana da farcen susa. Marasa wulaƙanta su a ciki kaɗan ne. Rayuwar Badariya tun tana ƙarama ta tashi a sangarce, ba ta ganin mutunci ko jin kunyar kowa. Hilal shine wanda tun fil azal ba sa shiri. A gurin shi ta san ba Momi ce ta haife ta ba. Ranar ya ci dukan tsiya a gurin Momi. Tana gama dukan shi ya fita don ko a jikin shi. Dama so yake nuna mata ita fa ba 'yar gidansu bace, ta daina musu fi'ili. Da wannan labarin zumuncin ya faru, Sila ita ce mace, uwa, wacce take da daraja, wacce Allah subhanahu wata'ala ya bata ragamar tafiyar da zuri'a. Lalle mace ta gari ita ce ginshiƙin al'umma. Domin gyara rayuwar 'ya mace kamar gyara al'umma ne. Mu dage tun yanzu gurin yi wa 'ya'yanmu addu'ar samun mace ta gari, don wayo ko dabarar mu ba zai ba su ba. Su kuma 'ya'ya matan ka sa su zamto mar'atu saliha ga mazajensu.
Ci gaban labari. Jiki a sanye ta ɗauko sarƙar da ke cikin akushin, ta yi ta juya ta a hannunta. Ta san Baffa ya daɗe da mantawa da zaman sarƙar, shi yasa ta yi mata muguwar ajiya. Ko da wasa bata taɓa yunƙurin sa ta ba. Tunda ta je ta tambayi kuɗin sarƙar, ta ji kuɗi ne masu tarin yawa, hakan ya sa ta yi mata kyakkyawar ajiya. Ajiye sarƙar ta yaɗi da tagumi, ya zama musu dole ta nuna musu gaskiyarta, shi yasa ta fito da sarƙar don bawa Nadiya gadon su. Ta san wannan ita ce kaɗai mafita a gare ta da ɗiyarta.
Ta san in ta hakan Muntari ba zai mata zargin muguwar uwa ba. Zai yi mata kallon mai amana da ta iya riƙe abu mai daraja saboda soyayyar uwarsu. Wannan hanya ita kaɗai ce abin da zai samar mata da mafita. Rufe akushin ta yi bayan ta ɗauko wasu magunguna a ciki. Inda ta ɗauko shi nan ta mai da shi, ta fito falo ta ɗauko leda mai kyau, ta zuba sarƙa a ciki, sannan ta shiga yin amfani da magungunan da rufe wasu daɗi da sauran baki. Ƙarfe 1:41 na rana. Motoci uku ne suka shigo harabar gidan Baffa. Mota Antarima ce ta fara shigowa, sannan sauran ƙannanta suka rufa mata baya. Raliya ce zaune a gaban mota Antirima, sai Zainab, ƙanwar Nadiya da Hinad. A motar Radiya aka tara taron marasa mutunci, Rauda da Badar. Cikin kunci Badar take saboda Nadiya da Husna sun shiga motar Hilal. Duk yadda ta so ta jawo Husna su shiga mota ɗaya ta ki, saboda farin cikin tayin da Hilal ya yi mata na shiga motarsa. Ko kallon motar bata yi ba ta wuce cikin gidan tana huci. A zaune ta samu gwaggo hannu riƙe da carbi tana ja. Allah kaɗai san abin da take furtawa, don jin shi kawai take yi. Babban tashin hankalinta bai wuce kar Baffa ya faɗa musu komai na labarin Atika ba. Burinta ta same ta ita kaɗai, ta haɗa musu ƙirƙirarren labari ta faɗa musu saboda tseratar da auren ‘yarta. Jikinta Badar ta faɗa tana ta fama zuba mata shagwaba. Gyaran murya gogo ta yi, ta yi mata nuni da carbi alama tana ja. Sauka ta ta ɗaura kanta akan cinyarta. Damuwar da gogo take ciki ta hana ta fahimtar damuwar da ke kan fuskar 'yan lelanta. Sallama sa Antarima ce sanya gogo sakin murmushi, haɗi da tattara hannu guri ɗaya. Tana masa gaisuwa don su gane carbin da take ja ba ta son a katse ta. Neman guri suka yi suka zauna suka buɗe flo ɗin hirarsa ta kasuwanci. Shigowar su Nadiya ne ya katse musu hirar, saboda yadda gogo ta ya fito su da hannu ita da Zainab. A ɗararra Nadiya ta sauke Zainab, ta matsa kusa da ita suka durƙusa za su gaisar da ita. Ta yi saurin durowa daga kan kujerar ta haɗe su ta rungumi haɗi da kuka mai ƙarfi.
Allah sarki Suwaiba, ganin jininki ya tuno min da ke. Ina ma ni mutuwa ta ɗauke ta baki cikin ‘ya'yanki. Ina ma zan jiyo da hannun agogo baya. Da na nuna miki irin muhimmancin da kike da shi a cikin rayuwata.
Cike da mamaki ɗaukacin mutanen falon ke kallon goggo. Ciki kuwa har da Baffa, wanda ya sanyo kanshi cikin falon ya tarar da abin da idanuwansa ba su taɓa tozali da shi ba. Yaran da ko cikin falon ba sa samun albarkacin shiga, bari har su samu darajar runguma. Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar shi. Ya yi tunanin mutuwar Suwaiba ce ta kaɗa ta haka. Da sallama ya katse shirin mamakin ya ce, "Yau gidan na cike yake da mata na kenan, sai wacce na zaɓa." Murmushi dukkaninsu suka yi suka gaida shi, haɗi da cewa ai dukanmu za ka haɗa. Badariya ya kalla da ta riƙe kanta, saboda bige ta da gogo ta yi gurin saukowa daga kujera. "A'a, amaryata, me aka yi miki na ga ke riƙe kai?" Sakin kanta ta turo baki ta ce,
"Gwaggo ce ta bige ni."
Kallanta gwaggo ta ce, "Yi haƙuri Badariya, ban kula ba ne, hankalina na kan marayun Allah. Babu uwa ba uba, kai wannan rayuwa a tsoro ce." Antarima da abin ya bata mamaki ta ce, "Dama haka ne gogo, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Ta yi mutuwar ita kadai Allah ya ga za ta zama hutu a gare su, shi yasa ya gaggawa ɗauke su. Allah sarki Mama Suwaiba." Wani kukan gogo ta kuma kecewa da shi, tana da ƙanƙame Zainab. Kallon tsoro Zainab take mata, shi yasa ta saki kuka ta fuske kanta ta koma jikin Nadiya. Sharewa juna hawaye suka dinga yi abin gwanin tausayi. Shigo wasu momi ɗakin ce sa duka suka miƙe don bawa daɗi gurin zama. Bayan 'yan gaishe-gaishe Baffa ya ce, "Yau gida ya yi albarka." Dadi ya yi dariya ya tsuguna ya gaishe su. Bayan 'yan hirarraki daɗi ya gabatar da Baffa dalilin zuwansu, ya kuma ƙara da cewa, "Ka yi haƙuri Baffa, na yi shishigi a cikin al'amarin gidanka. Ina son sanin dalilin ƙiyayyen ne, saboda yana neman zama min matsala a cikin zuri'ata."
Kuka gogo ta sake saki ta ce, "Babu ƙiyayya cikin zuri'ata da na gina shekara da shekaru. Ka san zumuncin yanzu ya zama na 'yan zamani, amma ni a gurina kowa ɗaya yake, bana bambanta su."
Gyara zama daɗi yayi ya ce, "Na san ba kya bambanta su, dan dukkaninsu 'ya'yanki ne, babu ware a ciki. Amma ya kamata ku tsawatar akan yadda ake yi wa zumuncin riƙon sakainar kashi. Ba na son yadda abubuwa suke kasancewa a nan gidan su kasance a cikin 'ya'yana, ba zan ɗauka ba. Ina son 'ya'yana su fahimci muhimmancin mai shi da mara shi. Ba na son dattin duniya ya zama illar yankewar zumuncin 'ya'yana. Shi yasa na zo don a warware min komai kuma a yi wa tufkar hanci." Gyara zama Baffa ya zai fara magana, Antirima ta yi saurin cewa, "Yi haƙuri Baffa, zan katse ka. Don Allah so nake ka faɗa mana wace ce Atika." A dabarce gogo ta waigo ta harare ta ba tare da sun haɗa ido ba. A zuciyarta ta ce, "Ka ji shegiyar yarinya, ana neman kai magana ƙarshe ba tare da an bullo magana Atika ba, amma ta sako zancen a ciki." Ƙara gyara zaman carbinta ta yi, tana kallon Baffa da ke shirin basu labarin Atika. Kuka sosai Nadiya da Hafiz suke yi, na jin ba gogo bace ta haifi mahaifiyarsu, ashe dalilin ƙiyayya kenan. Sun sani tabbas in har uwa ɗaya suke da su momi, to ba za su taɓa wulaƙanta mahaifiyarsu ba, ko da ko mijinta ya fi kama ya talauci. Shi kuwa daɗi banda ɗaurewar kai, zuciyar shi ce ta tafi tunanin lokutan da ta dinga mishi magiya akan ya janye magana aurenta. Kalaman Abubakar ya shiga dawo mishi. "Kyari,
Yarinyar nan tana cikin matsala. Anya ko mutanen gidan nan ne suka haife ta? Ko a makaranta ba ta huta saboda hidimar 'yar uwarta. Yadda ka san baiwa haka suka mai da ita. Ina tunanin 'yar riko ce. Ka bi ta a hankali ka lallaɓa ta, za ka fahimci daga inda matsalar take. Wallahi ta bani tausayi matuƙa, saboda yadda ni tana kuka kamar ana yankan naman jikinta. Da na sani mara amfani ne ya shiga yi masa diran mikiya a cikin zuciyar shi. Muryar Gwaggo ce ta katse tunanin shi. Cikin kuka ta fito da sarƙar da ta zame mata mafitar ƙarshe, wanda zai sa ta fita daga zargi, ta damƙa wa Hafiz a hannu. Ta ce, "Wannan sarƙar kakarku ce da mahaifiyarku ta gada. Nayi na yi so ya bata karɓa taƙi. Yanzu gashi bata raye, dole in sauke nauyin magada a kaina." Kallon sarƙar Baffa ya share hawayensa ya ce, "Samun mace mai riƙon amana irin ki sai an tona ma'u. Na gode da riƙe amana da kika yi." Antirima dai kallon su kawai take yi, hawaye ya ki tsaya mata. Tuno irin ukubar da Mama Soyaba ta sha take yi. Babu abin da bata sani ba ne daga halayyar kakar tasa take yi wa Mama Soyaba da ahalinta. Wannan shine dalilin da yasa take matuƙar ƙaunarsu da tausayin su. Labarin halin kirkin Soyaba Goggo ta dinga faɗi, saboda dai ta wanke kanta a idon Daɗi. Shi ko ya gama fahimtar komai tunda ya ji cewar ba ita ta haife ta ba. Sai gab da la'asar suka fara shirin tafiya. Kallon aljihun Hafiz Goggo take yi, tana ta tsine mishi a ranta. Wato ma ba zai ce mata ta aje musu sarƙar ba. Ta so haɗa baki da Momi su karɓe sarƙar, ta ga Momi ta kanta take yi. Burin ta kar Daɗi ya canza mata. Ko da ta fito ya riga ya shiga mota har ya tada yana ƙoƙarin tafiya. Da sauri ta ƙarasa ta shiga ciki tana mishi kallon tsoro da mamaki. Gombe, Uncle Abdallah. Kawu Abdallah, Sweet Papi Abdallah. Ajiye takardun hannunsa ya ce, "With way the problem. Ta dawo makaranta yanzu fa, babu wanda zai huta." Kafin ya ankara ya ji ta faɗo jikinsa. Nishi yayi da ƙarfi ya ce, "Rauda, ai sai ki karya ni. Baki san yanzu kin fi Obiniza girma ba?" Daga shi ta yi haɗi da buɗe baki ta ce, "Papi, Obi what?" Hancin ta ya ja da ƙarfi ya ce, "Obiniza." Bata rai ta fara ɗaga hannun rigarta ta ce, "Yanzu Papi ya girma na ya kai na Obiniza Ben? Wallahi sai na haɗa ka da Anni." Dan ta bar jakar Islamiyya ta ruga cikin gida da gudunta, tana kiran Mami da Anni da iya ƙarfinta. Jamal ne ya fito daga ɗakin, hannunsa riƙe da game ya ce, "Problem child is back again." Tana zuwa za ta gifta ɗakin shi ta ce, "Yaya je, wai da gaske na kai girman Obiniza Ben?" Kallon ta yi sama da ƙasa ya ce, "To yayan cici Obiniza ma da ake haɗa ku. Kin fi shi girma sau 10." Hannunta ya kamo haɗi da riƙe ta ya ce, "Wani na fito yi miki. Yau Sunday, wallahi kika kuskura kika dame ni a gidan nan, sai na kusa mai da ke jaka dan duka. Salin alin ki je ki wace rana kafin a kira la'asar. Da fatan kin ji ni da kyau." Wani irin ƙara ta saki mai ƙarfi tana bugu ƙafarta a ƙasa. Da gudu Mami ta fito daga ɗakin Anni ta ce, "Waye? Lafiya?" Motsin ƙofar Jamal da ta gani ya tabbatar mata shine ya taɓa ta. "Buɗe ƙofar nan je." Ta window ya leƙo ya ce, "Mami, babu abin da ne mata fa. Kawai dan na ce mata Anni ba ta da lafiya yau kar ta damu mutane, shine fa ta fara kuka." Ɗaukar ta Mami ta ce, "Sorry my love. Anni will get well soon, insha Allah, kin ji? Mu je ki ganta." Gefen Anni ta zauna tana faɗin, "Anni, wane ne ya sa ki ciwo?" Hannunta Anni ta kama ta riƙe ta ce, "Bana ciwo takura, lafiya ta ƙalau. Tashi ki ci abinci ki zo ki min fira in ji." Miƙewa ta tafi bayan Mami haɗi da cewa, "To Anni na ni kaɗai, banda wicked ya je." Suna fita Alhaji Abdallah ya shigo ɗakin sa ya zauna a kusa da ita. "Anni, likita ya ce idan baki daina tunani ba za mu iya rasa ki. Zuciyarki ta kusa shiga matakin ƙarshe. Me kike so wanda Allah bai miki ba? Duk irin tsanar da aka yi miki a gida saboda ni yanzu bai zame miki alkhairi ba? Babu abin da na rasa Anni. Dukiya, mace, ƴaƴa, ga kuma ke da kika zamo jigo a rayuwata. Ke ce mafarin komai Anni." Hawayen da ya zubo mata idanu ta share ta ce, "Uba Abdallah, ka rasa uba. Tun kana ciki ake min kallon fasika. Har fitowar ka duniya ban huta ba saboda kiran ka shege da ake yi. Na sani kai min kawaici rashin ganin laifi na akan rashin sanin inda ubanka yake. A yau ma abin nan da na saba faɗa shi zan faɗa maka. Wallahi tallahi Abdallah, kai ɗan aure ne. Sannan manzon Allah ita ta samar da kai. Amma babban abin takaicin shine har yanzu ba zan ce ga inda mahaifinka yake ba." Ta ƙara shi da kuka mai haɗe da tari. "Dadi, na yi magana da Papa akan ina so a bani ɗaya daga cikin yaran Mama so ya ba mu riƙe. Yadda shi ta sa na ce bari in tambaye ka ko za a bani." Ajiye kwaf ɗin hannunsa ya ce, "Ba na jin kirima. Na yarje miki ki ɗauki Zainab dan ita ce ƙarama. Ita take buƙatar uwa irin ki. Ita kuwa Nadiya yanzu ta girma, gara ta zauna ana ta ci gaba da makaranta. Allah ya miki albarka, ya ƙara miki soyayya ƴan uwanki a cikin zuciyarki. Amin." Antarima ta faɗa haɗi da janyo abinci da farce, ta cire mishi wani farce da ya ɗago a ƙafar shi. "Yaushe za ku koma ne?" Dadi ya tambaye ta yana taɓa gurin da ta cire farcen. "Jibi insha Allah Daɗi." "To Allah ya kai mu." Ta amsa da amin. Sannan suka ci gaba da hirar ya da mahaifi.
Masu sauraro, Za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.